Muna faɗin saƙon gwamnatin jihar Sokoto. To amma akwai wani abu guda wanda ya dame mu. Abin da ya dame mu, harkar tsaro babu siyasa ciki. Amma wasu 'yan siyasa suna sa siyasa cikin harkar tsaro. Marmakin su taimaka wannan abu a taru da 'yan PDP da 'yan APC, a haɗa kai da mu sarakuna mu ceci jama'a mu, sai wasu soke-soke suka yi kuma na banza. Ga irin yadda gwamna ya mana munan Sabon Birni, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko Sabon Birni an ka yi gwamna iyakar ta Allah. Mai girma, mun ji daɗin wannan kiran da ka yi mana yanzu, kuma muna farin ciki ƙwarai da gaske game da harkar tsaro. Alhamdulillahi, muna haɗa mutanenmu a koyaushe, kuma muna haɗa musu saƙon da ka gaya mana, muna faɗin saƙon gwamnatin jihar Sokoto. To amma akwai wani abu guda wanda ya dame mu. Abin da ya dame mu, harkar tsaro babu siyasa ciki. Amma wasu 'yan siyasa suna sa siyasa cikin harkar tsaro. Marmakin su taimaka wannan abu a taru da 'yan PDP da 'yan APC, a haɗa kai da mu sarakuna mu ceci jama'a mu, sai wasu soke-soke suka yi kuma na banza. Ga irin yadda gwamna ya mana munan Sabon Birni, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko Sabon Birni an ka yi gwamna iyakar ta Allah. Gwamna ya ba mu sojoji, ya ba mu 'yan sanda, ya ba mu moful, sannan da yaranmu ba dare ba rana tsaye ake ko wanda lungu. Amma kuma duk abin da ya same mu, wallahi gwamna sai ya zo Sabon Birni. Babu rana babu dare, har mamaki ne muka yi. In kwan mun kai ji, wallahi gwamna na zuwa, kuma sarki musulmi na zuwa. To gashi sai mu ga kafohin labarai, akwai wani wanda bai san ciwon kai ne ba, har rediyoyi ya ka biya shina faɗin wai gwamna duk abin ga da kashe-kashen da aka yi mana da ni aka yi mana, wai gwamna bai taɓa zuwa Sabon Birni ba. To saboda haka muna kira ga irin waɗannan mutane, don Allah in siyasa su za su yi, su yi siyasa, amma don Allah a bar su kanmu. Kuma mai girma gwamna, muna godiya gare ka ƙwarai da gaske, Allah ya saka ma da alheri.